الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على هذا الأمين المبعوث رحمة للعالمين، صاحب الوعي في السر والوعي، وصاحب التوحيد في بن عبد الله بن حسين، الهادي الجليل المؤيد بجبريل الموصوف بالثناء والذكر الجميل، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن أصحابه غر الميامين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau daren Asabar, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya Annabi Isa alaihi salam, inda muka tsaya a tafsirin Suratul Ma'ida, aya ta 61. Za mu tashi aya ta 62.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت، لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت، لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wata kathiran minhum, kana gani da yawa daga cikinsu, yusari'una, suna tsoron gaggawa, fil ithmi, a cikin sabo, wal udwan, da zalunci, wa aklihim suhut, da cinsu da haram. Labisa ma kanu ya'malun, hakika tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana siffofin Yahudawa. Daga cikin siffofinsu shine yusari'una fil ithmi wal udwan, suna tsere, suna gaggawa a cikin saba wa Ubangiji da zalunci. Shi yasa za ka ga ko da yaushe ba su da abin da ya fi ya za a su gina harkokin riba, ya za a su gina cinikin da Allah bai yarda da shi ba, ya za a su kulla yaƙi, shi ne al'udwan, zalunci, wa aklihim suhut, da cin su da haram. Allah ya ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa na ayyukansu waɗanda suke munana. Allah ya ce laula yanhahum rabbaniyun, dan me malaman tarbiyyarsu ba su hana su ba? Dan me malaman tarbiyya ba su hana su ba? Wal ahbar, da manya-manyan malaman Yahudawa, an qawlihim al-ithm, ga faɗinsu da saɓo, da faɗin saɓo da suke yi, wa aklihim suhut, da cin haram da suke. Labisa ma kanu yasna'un. Allah ya ce hakika tir da abin da suka kasance suna aikatawa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wato munanan ɗabi'unsu, hatta malamansu sun kame gabarin hana su laifuffuka, sun kau da kai gabarinsu. To kaga kenan ɗabi'arsu da su da malaman nasu, wato kamar yadda Allah ya faɗa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, suna ba sa hana laifi kuma suna aikata. To haka ɗabi'an malamansu take.
أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalatil yahud, Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah abin yi wa ƙuƙumi, gullat aydiyahum. Allah ya ce hannayensu an musu uku, an yi wa hannayensu wato uku. Wa lu'inu bima qalu, an la'ance su da abin da suka faɗa. Bal yadahu, bari Haka siffar Yahuda suke. Za ka ga Bayahude da tarin dukiya, amma kuma sai ga rigarsa ba ta fi guda biyu ba ko uku, sai ɗan karensa da yake kiwo. Ba zai iya sa ya ci abu mai kyau ba, kawai sai sutura. Kaga wannan ai talauci ne, ga dukiya amma ba ta yi amfani ba. Allah ya ce wa lu'inu bima qalu, an tsine musu saboda da bima qalu, da Suna zaune manyansu kawai suna zaune a nan. To a shekara ta huɗu bayan hijira Annabi alaihi salam, da Annabi ya zo ya yi wato kulla zaman lafiya da su. A shekara ta huɗu sai wata musulma ta je kasuwarsu, ɗaya daga cikin mata sahabbai, ta je ta yi siyayya. A fuskarta akwai niqab, ta rufe fuskar. Sai suka yi ƙoƙarin ta buɗe su ganta, ta ƙi. Sai Manyansu a kakkashe su. To Annabi alaihi salam sai ya karɓi wannan shawara, aka yi musu hukunci. Mafi yawansu ba su musulunta ba, mutum biyu ne a Banu Nadir suka musulunta, gaba ɗayansu su 900 manya. Wasu suka samu suka fita. Duk wayannan ƙabilan da Banu Quraiza, Banu Qainuqa da Banu Nadir duk suka fice, wasu suka yi Sham, wasu kuma suka yi Khaibar, suka yi sansani a nan, suka daɗa dawowa suna wa musulunci zagon ƙasa. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wato su wayannan wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Wato abin da Allah ya saukar maka yana ƙara wa su wayannan Yahudu da Nasara tughyanan, wato yana ƙara musu girman kai. Sun san kai annabi ne, amma saboda girman kai sai su ƙi karɓar gaskiya. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi alaihi salam aka tambaye shi menene girman kai, sai ce ai shine baƙlun na ƙin karɓar gaskiya da kuma rena mutane, shine girman kai. Gashi kana gani ba an gaya ma gaskiya, amma saboda ka rena wanda ya faɗa sai ya ƙi karɓa. To shine girman kai. To girman kai ya hana su da kafircinsu, ya hana su wato su imani da Annabi alaihi salam. Sai Allah ya ce wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya jefa wato kiyayya da keta tsakaninsu har zuwa ranar alkiyama. Malamai suka ce a can Allah ya ce ai ba'dhum awliya ba, shashin su mataimaka shashi. To kuma nan Allah ya ce ya jefa kiyayya a tsakaninsu. To shi ne malamai suka ce yana nufin tsakanin Yahudu da Nasara za a ga ba a shiri. Ai su Yahuda har yanzu ba sa so ma wani ya shiga addininsu. Su sun ɗau addininsu addini ne na ƙabilanci. In kai ba Yahude ba ne, ba sa buƙatar ka shiga addininsu. Su gani suke ai su wasu na daban ne a halittun Allah. Kaga ai Kiristoci suna tallata addininsu, suna so mutane su dinga shiga. Haɗan ba ruwana me ya kai wanda Allah cewa yake ya banu Isra'ila ku. Annabi Isa da ya zo ai cewa yake ya banu Isra'ila zukuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ya banu Isra'ila su yake kira. Amma me ya kawo wani ba kai ba baka cikin banu Isra'ila ka shiga addininsu? Ba addinin ka ba ne. Ai duk annabin da Allah ya turo yana tura shi ne zuwa kabilarsa. Annabi alaihi salam ne Allah ya turo shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Wa ila adin akahum huda, ko zuwa ga Adawa annabi, wa ila samuda akahum salih, ko kaga Samuda annabi Salih. Kowace kabila annabinsa daga cikinsa Allah yake tura musu. Shi kuma Annabi alaihi salam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran.
Cikin ƙasa da fasadi. Ko da yaushe kaidinsu ya za a yi su karya musulmi, ya za a yi su lalata musulunci, shine burinsu. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son maɓarnata.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah ya ce walau anna ahlal kitabi, da lalle ma'abota littafi amanu za su yi imani wa